Yau ne rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta miƙa wa wakilin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro miyagun makamai da ta kama daga hannayen wasu 'yan ta'adda da ake tuhumar su da aikata laifuffuka da suka haɗa da kidnapping, sace-sace, damfara, fashi da makami tare da amfani da bindigogi ƙirar AK-47, tabar wiwi da wayoyin hannu da sauransu. A yayin da ake gabatar da waɗanda aka kama ga manema labarai a hedkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi, Kwamishinan 'yan sanda ta jihar Bauchi wato Umar Mamman Sanda ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen sauke nauyin da ke wuyansu da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Bauchi. A yayin taron manema labarai mun samu zantawa da wasu daga cikin ɓata garin da aka kama, ga sunan kamar haka. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga garin Bauchi.